Ina darajar take? Babi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Murmushin takaici ya kafin ya ce, "Ashe dama baki yarda da ni ba, kina tunanin zan so Jiniyo ya rasa ransa? Ashe babu yarda tsakaninmu dama?" Cike da tsana ta ce, "Na kusa yarda da macuci kamar ka, sai yau Allah ya ƙara nuna min kalarka." Hular kansa ya cire ya shafa kansa, can ya mayar ya samu waje ya zauna. Sai kuma ya tashi gaba ɗaya ya rasa me ke yi masa daɗi. Ita dai Hajiya tana gefe, gaba ɗaya lamarin ya sha kanta. Jiran fitowar Dawud kawai take. Ita kuwa Aisha lamarin ne sam baya mata daɗi, ji take dama bata zo ba. Dawowar Dawud ya sa Hajiya tashi da sauri, haka ma Habibati. Hajiya na tambayar yaya jininsa ya zo ɗaya da na Jiniyo? Kan ya tanka Habibati ta ce saboda blood group ɗinsa ɗaya da na ƙaninsa, wanda baya so ya taimaka wa ɗansa da ba na halas ba. Hajiya, Harun ba gaskiya ya faɗa ba, shi ma B ne kamar Jiniyo. Aliya! A fusace Harun ya daka mata tsawar da sai da wajen ya amsa. Ita ma a fusace ta ce, "Ya isa, a yanzu a gwada jininka." Matsowa ya yi dab da ita ya ce, "Idan aka gwada duk abin da ya biyo baya ki kuka da kanki Aliya." Ya fizgo hannunta. Hajiya na magana ya mata banza. Dawud ya yi ƙoƙarin shiga tsakaninsa da Habibati ta hanyar sa hannu zai riƙo hannunta. Harun ya buge hannun tare da hankaɗa shi gefe. Sai ga Dawud na shirin faɗuwa. Abin da Aisha ba ta taɓa gani ba bare Mama. Wai Harun ya ɗaga hannunsa kan Dawud. Fu ya ja ta. Dawud ya tashi zai bi su Hajiya ta hana shi. Ba su zame ko ina ba sai lab ɗin asibitin. Suna shiga Harun ya saki hannun Habibati. Sai haki take tana mai da numfashi, tsabagen yadda Harun ya ja ta. Ita kanta ta tsorata da fushin Harun, don ba ta taɓa ganin shi haka ba. Shi da baya fushi ko da an ɓata masa rai. Lab attendant ɗin mamaki suka sha, ganin yadda Habibati ke haki. Ya zo ya tsaya gabansu yana huci ya ce, "Ku ba ni sabon sirinji." Ai kuwa ba musu suka ɗauko suka miƙa masa, don kuwa a sojansa ya zo musu, duk da babu kaki a jikinsa. Ga mamakin kowa hatta Habibati sai da ta kau da kai ganin ya caka sirinjin a hannunsa ya zuƙo jini har yana ɗan ɗiga. Inda ya fitar da sirinjin jini ya ɗan biyo kaɗan, saboda yadda ya sa ba bisa ƙa'ida ba. Ya dire wa lab attendant gabanta da muryar umarni ya ce, "Ki gaya mata blood group ɗina." Babban wajen ne ya ce, "Malam, ba haka muke aiki ba." Wani kallo da Harun ya bashi ya sa shi ya shanye maganarsa, ya fita yana surutun Allah ya raba su da ruɗe patient ɗin. Ai kuwa ba musu yarinya ta sa hand glove ta ɗau sirinji ta shiga aikinta. Harun sai kai kawo yake inda Habibati ta samu waje ta zauna. Maganin ƙarya dai hallara. Ya gama cika da batsewar shi ba firgita ta yake yi ba. Bayan wani lokaci yarinya ta dawo ɗauke da 'yar takarda ta miƙa wa Harun, amma sai ya ƙi karɓa ya ce, "Ba waccan matar." Jin haka ya sa Habibati kallon Harun da sauri. Idanuwanta sun ciko da ƙwalla. Hannu na rawa ta karɓa ta buɗe. Eh, Harun bai yi ƙarya ba, blood group ɗinsa A ne. Tuni hawaye ɗaya na bin ɗaya suka shiga gangarowa daga idanuwanta. Ɗaga idon da za ta yi babu Harun babu alamarsa. Ya aje musu kuɗinsu ya tafi abinsa. A reception ya tadda su Hajiya suna shirin zuwa wajen Jiniyo da aka ce za su iya gani. Ganinsa suka tsaya suna tunanin inda ya baro Habibati. Dawud ne mai tambayar ina ka baro ta. Maimakon ya ba shi amsa hannu ya dunƙule ji kake tau ya kai masa naushi a baki. Hajiya ta yi kansa tana mai salati. Sai ga Dawud durƙushe a ƙasa baki na jini. Harun ya fizge makullin motar hannunsa a fusace ya ce da Aisha, "Wuce mu tafi gida." Ya juya jikin Aisha na rawa ta bi bayansa. Dama fushin Harun tashin hankali ne, kowa ya shaida wannan. Hajiya na salati take ƙoƙarin duba bakin Dawud. Allah ya taimaka ba kowa gun da tabbas Harun ya tara masa jama'a, don har an fara taruwa. Hajiya ta ja Dawud da ya fara zama kamar Harun sanda aka ma Habibati fyaɗe, zuwa ɗakin da Jiniyo yake kwance. Da shigarsu sai ga Habibati ta biyo bayansu. Surutai take kamar mahaukaciya sabon kamu. Ko ta kan Jiniyo da ke kan gado yana karɓar jinin Dawud ba ta yi ba. Gaban Hajiya da Dawud ta zube gwiwoyinta biyu a ƙasa take duban Dawud. Tana faɗin, "Yi min bayani Yaya Dawud, ta yaya jinin Harun ya bambanta da na Harun Jiniyo naka ya zo ɗaya?" Baki na rawa ya kasa magana. Da ƙyar ya iya furta, "Ki yafe min Aliya." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faɗin Hajiya kenan tana mai tafa hannu. Yayin da Habibati ta tashi da sauri ta fice ba tare da ta san inda ta nufa ba. Shi kuwa Harun kai tsaye gida ya je ya ajiye Aisha, wacce ke ta hamdala.
Allah ya karɓi addu'arta sun dawo gida lafiya. Har za ta fita ya ce, "Dawo nan." Ta dawo da sauri ta zauna jiki na rawa ya ce, "Abin da kika ji kika kuma gani wallahi ko da wasa na ji kin furta wa Mama, ke ba Mama kaɗai ba ko da wasa na ji maganar sai na lahira ya fi ki jin daɗi." Da rawar jiki ta ce, "To." Sannan ta fice. Shi kansa ya san zance yake. Aisha ba za ta iya barin maganar cikin ranta ba. Shi dai fatansa Allah ya ara masa lokaci kar Mama ta ji kafin ya samu mafita. Da wannan tunanin ya ɗau hanyar gidan Anty Salma. Ganin yadda ya zo mata afujajan ta san ba lafiya. Bayan sun zauna yake faɗa mata abin da ya samu Jiniyo. Ta yi jimami sosai ta ce, "Ga sallah ga tashin hankali, Allah sarki Habibati." Harun ya ce, "Jinin Aliya da na Jiniyo bai zo ɗaya ba." Sai da Anty Salma ta ɗan yi jim kaɗan kafin ta ce, "Har jini aka ƙara masa? Ai wannan ba mamaki. Ka san dama ko dai nata da nashi ya zo ɗaya ko naka da nashi ya zo ɗaya. Naka ne ya zo ɗaya kenan. Shi ma A ne." Ya girgiza mata kai. "Aliya ce A, Jiniyo B ne, kamar Dawud." Jin haka ta maimaita sunan Dawud ya fi a ƙirga ta ce, "Kai Dawud fa, me kake nufi? Ban yarda ba. Ranar ba shi ya kawo su Mama biki ba, har fa gaisawa muka yi. Dawud fa Harun, duk kamalarsa da iliminsa me zai sa ka masa sharri? Abin da magana ta riga ta wuce duk da dai idan maye ya ci ya manta uwar ɗa ba za ta manta ba. Amma ai na ga kuna zaman ku lafiya ko?" Ganin yadda Anty Salma ta ruɗe Harun ya ce, "Na san ba ni ba ne tun ran da abin ya faru. Idan za ki tuna ban buɗe baki na furta na aikata ko ban aikata abin da ake zargina a kai ba. Ki yi haƙuri Anty Salma, amma sam ban ga alama ko na ƙanƙani na cewa wata mu'amala ta haɗa ni da mace ba, ko da ɗigon sperm ne." Shiru Anty Salma ta yi kafin ta ce, "Mai ya sa ka yi shiru idan ka san da haka Harun? Good, ka san halin da ka sa mu a ciki kuwa Harun? Mene ne ribarka in dai haka ne?" Harun ya nisa cike da baƙin ciki ya ce, "Ke kin sani da zan shekara 100 ina cewa ba ni ba ne ba yarda za ku yi ba. Ko kun yarda Hajiya da Alhaji ba za su yarda ba. Saboda duk masifar da ta faɗa kan Habibati ni na jawo. Ni na ba ta ƙwaya kamar yadda Dawud ya ce, don ni ba zan iya tunawa ba. Kin ga kenan ni na sa ta fita hayyacinta, har kuma waye ya zo ya ci galaba a kanta. Wannan abun ba ƙaramin damuna ya yi ba. Bayan haka ki tuna shaidar da Ayub ya bayar, na yadda ya same ni kwance da Habibati. Ko ni ma da ya tadda ni na yi zaton na aikata wani abu kanta. Sai bayan da na nutsu na duba kaina na rasa wata alama da za ta nuna mu'amalata da mace. Na tabbatar da duk wanda ya yi wannan aikin yana sane ya yi framing ɗina, kuma na shiga ban ɗauka ba ba ta fidda ɓarawo. Sai kuma na yi zaton ɗaya daga cikin abokaina ne, musamman wanda ya dawo da ni gida shi ya aikata wa Habibati haka. Sai da na yi ɓaran-ɓaran da shi, na yi iyakar ƙoƙarina amma na kasa gano gaskiyar abin. Hakan ya sa na yanke dukkan hulɗa da su. Ya zama ban da aboki ko guda ɗaya. Idan ka amshi laifin da baka aikata ba saboda ƙaramin laifin da ka aikata wanda ba cikin hayyacinka kake ba, wato ba wa Aliya ƙwaya, me zai sa ka yarda a aura maka ita?" Ɗan murmushin takaici ya yi sannan ya ce, "Wannan wani abu ne daban. Ina son Aliya Anty Salma. Ina son ta tun ran da na fara sa ido a kanta. Wallahil azim ina son Aliya fiye da yadda nake son kaina." Hawaye ne suka shiga zuba daga idanuwansa. "To amma ban san da maganar ciki da haihuwa ko aurenta ba, sai bayan da aka riga aka ɗaura mana aure. Lokacin ina NDA ba zan ɓoye miki ba, na ji kishi da takaicin haihuwar Jiniyo. Na ji baƙin cikin zuwan Jiniyo duniya, kuma na ji tausayin Aliya yadda ba kya zato. Shi ya sa na yanke hukuncin zama da ita, na kuma zama uban ɗanta, duk da kuwa na san halin da nake sa kaina. Risky ne. Na san ba ta da maƙiyi cikin zuciyarta kamar ni, a hankali zan sa ta so ni. Amma ganin Jiniyo ya sauya min tunanina. Kamannin Jiniyo ya tabbatar min da wanda ya yi raping Aliya ɗan gida ne. Abin ya dame ni ya dami rayuwata, har da haka ya sa na dawo da shi Kano. Ganinsa tayar min da hankali yake, yana sa ni jin baƙin kishi. Duk sanda na tuna ɗan Aliya ne, amma ba ɗana ba.
Washegarin ranar da na fara kusantar Aliya a matsayin mijinta ranar muka tafi Abuja. Tunanin abin ya sa ko tuƙi kasawa na yi, sai marigayi Emeka ne ya ja mu.
Damuwata shi ne shin waye uban Jiniyo? A wannan halin har muka yi hatsari, amma sam ban taɓa kawo Dawud cikin raina ba. Hawaye yake sosai ɗaya na bin ɗaya. Ya dubi Anty Salma da ita ma ɗin kuka take. Murya na sarƙewa ya ce, ki duba lamarin nan Anty Salma. Yayana ne Dawud, Aliya matata ce. Yayana ne uban ɗan matata. Ba auren ne ya haɗa su ta haife shi ba, fyaɗe ya yi mata. Yayana shi ya taɓa yi wa matar da nake aure fyaɗe har ta haihu. Ina daraja a nan? Ina darajar take? Zafin da nake ji a yau ya fi wanda na ji ranar da aka yi wa Aliya fyaɗe aka ɗaura min. Kuka Anty Salma take, tausayin Harun ne ya rufe ta. Tana share hawaye ta ce, gaskiya Harun ka yi jarumin ƙoƙari. Aliya ba ta da masoyin da ya wuce kai. In dai haka ne Dawud ya isa munafiki, azzalumi, ya isa maha'inci, shi ya fi kowa kumfar baki akan an cuci 'yar uwarsa. Yana kallon yadda ka wulaƙanta. Alhaji har sallamar ka yayi. Ba don kwamishina ba da rayuwarka ta lalace har abada. Duka laifinsa ne don zalunci da mugunta irin na Dawud, munafiki mai ci da addini. Amma abin mamaki, shin ya aka yi har hakan ya faru bayan ranar yana tare da su Hajiya da Mama? Wannan tambayar na Anty Salma shi ne tambayar da Hajiya take yi wa Dawud, wanda tun fitar Habibati in banda neman gafarar Hajiya babu abin da yake. Cike da ɓacin rai Hajiya ke duban Dawud da ke durƙushe gabanta. Ya kasa ɗago ido bare ya iya kallonta. Tana kuka ta ce, ƙarya ne baka da sa hannu cikin abin da ya faru da Aliya. Duk cikin yaran Alhaji babu natsatstse mai kamala, ladabi da biyayya da kuma riƙon addini kamar kai Dawud. Ka faɗa min gaskiya tun kan na rasa raina. Ganin Hajiya na shirin durƙusawa yayin da take faɗin ka taimaka ka wayar min da kai kafin na rasa raina. Ya yi saurin riƙo ta kan ta ƙarasa ƙasa ya zaunar da ita kan kujera. Ya zauna gabanta kai sunkuye yana hawaye ya furta, ki yafe min Hajiya. A yau na kasance Dawud daban da wanda kika sani a matsayin ɗanki. Tas ta kwashe shi da mari kafin ta ce, kana nufin kana da sa hannu, ‘yar uwarka jininka. Shin ya aka yi har hakan ya faru bayan ranar ka kai mu biki? Ƙarya kake don ubanka. Murya na rawa ya shiga bata labari kamar haka. Bayan na sauke su Huda na fito nema wa Habibati magani. Dab da zan shiga Lamko na amsa kiranta, na shaida mata gashi na fita samo maganin inda ita kuma take faɗa min an kawo mata wanda na sa a kai mata. Ganin na samu maganin a Lamko kuma ba nisa da gida ya sa ni yanke hukuncin fara kai mata kafin na dawo gare ku. Shirin da ya Hajiya da gabanta ke dukan uku uku ta ce, ina jin ka. Da ƙyar ya ci gaba da faɗin. Komawa ta gida na tadda su a falo daga Harun har Habibati ba wanda ke cikin hayyacinsa. Har gwara Habibati ita tana iya furta sunan Harun, inda take neman taimako gunsa. Shi kuma Harun ƙwaƙƙwaran motsi bai iya yi, sunanta kawai yake iya ambata. Ganin halin da Aliya take ciki ya sa ni ƙoƙarin cire mata hijabin jikinta ko za ta samu ta ɗan sha iska, don zufa take sosai. Ko sanda nake cire mata hijabin Harun take ambata ba ni ba. Hakan ya tabbatar min bata san da zaman kowa a falon ba in ba Harun ba. Shi kuma tuni ya gama fita daga hayyacinsa.
Bai ma san da shigowata ba. A sannan ne shaiɗan ya yi min huɗuba mai muni har na kai ga aikata abin da na aikata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da Hajiya take maimaitawa kenan. Dawud na kuka ya ƙara da, sai bayan da bakin alƙalami ya bushe sannan na farga da abin da na yi. Bayan na tabbatar da na yi abin da ba wanda zai taɓa kawo tunanin kowa cikin ransa in ba Harun ba, a matsayin wanda ya aikata laifin, na baro gida. A hanya ne kika kira ni na ce miki ina tafe. Hajiya ki yafe min, sharrin shaiɗan ne. Hannu biyu Hajiya ta sa ta rufe shi da duka tana faɗin, sharrin ka ne Dawud. Babu shaiɗanin da ya wuce kai kanka Dawud. Anya kuwa kai mutum ne? Ka cuce ni, ka zalunce ni, ka cuci Aliya, ka zalunci Aliya, ka ɗau haƙƙin Harun. Da yanda kai ba gwara ka ɗau wuƙa ka daɓa min ba Dawud. Yanzu fi sabilillahi da wani ido zan kalli Hajja Fadila Alhaji? Da wani ido zan kalli Harun? Da wani ido zan kalli Yakumbo? Da wani ido zan kalli dangin mahaifiyar Aliya? Da wani baki zan furta musu ɗana Dawud ɗan da na sunkuya na haifa shi ya yi wa Aliya fyaɗe, ya ɗaura wa ɗan uwansa laifi? Da wani ido zan kalli duniya? Dawud ka zubar min da mutunci, kima da darajata a duniya. Dawud ina darajar take? Ina tawa? Ina ta 'yar uwarka da ta haifa ma ɗan cikin shege? Ina darajar ɗan yaron can da ke kwance wanda bai ji ya gani ba bare mahaifiyarsa wacce ba ta ma da laifin komai? Dawud ina darajar take? Buɗar bakin Dawud sai cewa ya, Hajiya, shi ya sa nake so a raba auren nasu, ni na aure ta in ya so na gyara kuskuren da na yi a baya. Jin maganar Dawud Hajiya ta riƙe ƙirjinta ta yanke jiki za ta faɗi. Dawud ya yi saurin riƙo ta jikin shi ta faɗi somammiya. A gigice ya ajiye Hajiya kan kujera kafin ya fita ya kira dakta. Ko da dakta ya zo, ɗayan gadon da ke kallon na Jiniyo aka kwantar da ita. Sai da aka samu ta farfaɗo kafin dakta ya duba ta, inda yake mai tabbatar wa Dawud da bai riƙe Hajiya ba ta kai ƙasa da ba ƙaramin ɓarna ne zai biyo baya ba, don kuwa ba mamaki ta zama paralyzed, zuciyarta ce ta kusan bugawa. Sun samu ta ɗan kwanta ta samu hutu. Bayan likita ya mata allura ya ba wa Dawud sunan maganin da za a siya, har shi ma ya ƙara mata da wani da ya san ingancinsa. Har likita ya fita Hajiya ba ta kalli Dawud ba, bare ta tanka masa, sai ma juya masa baya da ta yi. Ga shi Habibati ma shiru tun fitar da ta yi, nan kuma ga kaka da jika kwance, yana son fita ya siyo magani ba dama. Waya ya ɗaga ya kira Ayub, ya ci sa'a kuwa ba nisa ya yi ba, ya ce da shi don Allah ya maza ya zo ya same shi, ya faɗa masa asibitin da yake. Ita kuwa Habibati tun fitarta tafiya take ba tare da ta san inda ta dosa ba, haka har ta bar asibitin ta miƙe ƙafa ta ɗau doguwar hanya. A haka tana tafiya har ta zo titi. Kanon Dabo yaya da cikowa bare a ce ranar sallah, garin cike yake fal. 'Yan yawon sallah na ƙafa da mota kowa ya fito sada zumunci. Haka Habibati ke kutsawa cikin mutane tana tafiya. Wani mai keke ya zo wucewa saura ƙiris ya buge ta, amma ita ko a jikinta. Haka ya ƙare zage ta tsaf bata ma san yana yi ba. Ita dai tafiya take, Allah kaɗai ya san iyakar nisan tafiyar da ta yi. Ƙafafuwanta buɗu-buɗu sabida ƙura da ƙasa. Ayub ne da ke kan hanyar zuwa asibiti ya hango ta. Da har ya wuce ya ga dai tabbas ita ɗin ce ya dawo ya yi fakin gefenta. Ganin ta gansa amma bai hana ta ci gaba da tafiya ba ya sa shi fitowa ya biyo ta a ƙafa. Yana tadda ta ya ce, "Habibati, ina za ki haka a ƙafa? Mai ya faru?" Maimakon ta ba shi amsa sai kawai ta tsare shi da idanu. Ayub ya fuskanci ba cikin hayyacinta take ba, sai ya ce, "Mu je na sauke ki, ina za ki, gida ko asibiti?" Sai a sannan ta buɗe baki ta ce, "Bichi, Bichi za ni." Cikin rashin fahimta Ayub ya ce, "Bichin za ki a ƙafa Habibati?" Sai kawai ta sa masa kuka. Jama'ar da ke kai kawo suka fara sa ido, suna shirin taruwa. Ganin haka ya ja hannunta suka isa mota. Ya buɗe gaba ta shiga sannan ya zaga shi ma ya shiga. Ya tada motar suka ɗau hanya. Kuka take tun yana ba ta haƙuri da tambayar ba'asi har ya haƙura ya yi shiru. Dawud ne ya sake kiransa wai ya ji shiru. Jin suna tare da Habibati ya ji daɗi cikin ransa, don kuwa tunanin inda take ya tsaya masa a rai. Amma kafin su ƙaraso ya bar wajen, don bai shirya ganin Habibati ba tukun. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.